Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga, wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya daɗe yana murza goshinsa kafin ya ji ya dawo daidai. Hakan ya sa ya murɗe ƙofar ɗakin da mamakinsa ya ji ta a rufe gam. Ya fara buga ƙofar, "Zara, ki buɗe min ƙofa, kar ki sake ki bari na ɗauko muƙulli na buɗe." Ya yi magana yana sake buga ƙofar. "Malam, kar ka tasar min yara, yanzun dare ne, ka je inda ka ci abinci ka ci wannan ɗin ma." Ido ya fiddo waje da tsananin mamaki, anya Zaransa ce kuwa? Ya jefa wa kansa tambayar. "Zara, ni Nasir nake magana kina bani amsa, saboda kai ba Allah ba ne, ba za ka min abin da Allah bai min ba. Ba za ka kashe min rayuwa da ƙaryar da kake haɗa wa kanka ba." Kai ya jinjina yana huci, "Wallahi idan baki buɗe ba sai na ɓaɓɓalla ki. Na ga shegen da ya tsaya miki har kike faɗa min maganar nan. Za kuwa mu ɓalla juna." Ta yi magana tana kashe hasken ɗakin da kwanciya a kan gado. Tabɗijan. Nasir ya faɗa yana ciza yatsa da jin murɗawar mararsa. Shi fa mamaki ne ya kashe shi, ya san dai babu wanda zai shigo masa gida har ya zuga Zara. Domin tuntuni ya fatattaki ƙawayenta. Ba ta fita, babu kuma wanda zai zo wajenta. Juyawa yana tafiya yana wani buɗewa kamar ɗan shayi, ya nufi ɗakin Hafsa. Sauƙin abin ma mata biyu gare ni. Ya je sashin nata, sai dai tun ƙofar falo a rufe take. Ya san kuma idan ya buga zai iya janyo hankalin mai gadi da maƙotansa.
Hakan ya sa ya fara kiranta ta hanyar wayarta. Wayar sai da ta katse ba a ɗauka ba ya sake kira, shi ma tana dab da katsewa ta ɗauka. "Ya dai?" Ta faɗa muryarta da bacci a cikinta. "Ki zo ki buɗe min ƙofa." Ya faɗa da faɗa. "Hauka kenan Nasir. Na yi baccin zan taso na buɗe ma ƙofa? Ka tafi tsohon rumbunka da kake iyo a cikinsa." Daga haka ta yanke wayar tana kashe ta gaba ɗaya. "Kan uba." Ya faɗa yana hargitsa gashin kansa da yake tare. Ya nufi sashinsa yana jin duniyar na juya masa. Mararsa da take cike tab tana gab da fashewa, ya riga da ya yi rantsuwa ya kuma yi alƙawari ga mahaifinsa. Ya daina kula karuwai, shi ya sa ya yarje masa auren mata duk lokacin da ya so, musamman a yanzun da cuta suka yi yawa. To amma ko ba komai yanzun da yake jin tsantsamin karuwai ba zai taɓa zurma kansa a cikinsu ba. Kwanciya ya fara yi yana birgima a kan gadon har ya faɗo ƙasa hawaye na zuba a idanuwansa. Bai taɓa da na sani a kan abin da yake sha ba sai yanzu. Ganin idan ya ci gaba da kwanciya zai mutu ya sa ya rarumi wayarsa ya kira abokinsa Dr. Fahad, wanda sai da ya kira shi har sau huɗu kafin ya ɗauka. "Nasir, lafiya kuwa?" "Fahad, zan mutu, don Allah ka zo ka min allura. Na sha maganin motsa sha'awa ne. Ina matanka?" "Babu wannan lokacin, Fahad." Ya magana yana gunje wayar na faɗuwa daga hannunsa. Agogo Fahad ya kalla ya ga ƙarfe 12 na dare. Yanayin yadda ya ji muryar Nasir hankalinsa a tashe yake, dole ya je ya taimaki rayuwarsa. Hakan ya sa ya miƙe yana harhaɗa kayan da zai buƙata ya fita. Aisha matarsa na tambayarsa ya ce kiran gaggawa ne daga asibiti. Sanin aikinsa na irin hakan ne ya sa ta koma ta kwanta. 12:30 ta kawo shi gidan Nasir, mai gadi a tsorace ya fito. Ganin Fahad ne ya shaida shi, hakan ya sa ya buɗe masa gate ya zura motarsa. A gurguje ya shiga gidan ya same shi a kwance ba yadda yake. Allura ya fara masa ya ɗaura masa ruwa yana mai da numfashi. "Haba, zuwa yanzun ya kamata ka daina wannan shirmen, Nasir. Kana biye wa su Muktar kuna cutar da rayuwar matanku. Ku gane akwai cutarwa a halittarku da Allah ya muku. A halittarku ma da Allah ya muku ma ya kuka ƙare, balle kun haɗa da wasu abubuwan zaburarwa. Yanzun ga shi nan a banza ka kusa mutuwa. Wai ka san matan naka ba sa nan ka je ka sha magani?" Kwafa Nasir yana tauna lips ɗinsa. "Wallahi zan koya wa Hafsa hankali. Zan ba ta babban darasi na rayuwa da ba za ta taɓa sanin ya yake ba. Ni Hafsa za ta gurɓata wa mata?" Ya yi maganar yana kwafa. "Mai ya faru?" Fahad ya sake faɗa. Kai ya jinjina sannan ya kwashe komai ya faɗa masa. Dariya Fahad ya kwashe da ita har yana riƙe ciki yana kuma nuna Nasir ɗin. To.
To kai ya za a yi ka ce Hafsa ce ta gurɓata ma mata? Kawai dai ta gaji ne ita ma, abu kullum ɗaya ba sauyi, kai kuma ba wani faranta mata kake da daɗin rai ba. Fahad, tashi ka tafi ka bani waje, zan yi maganin abun da kaina. Baki Fahad ya taɓe yana ƙara tuntsirewa da dariya, Allah ba da sa'a. Dama ba sai ka kore ni ba, ni matata tana jira na, kai da kake da biyu gashi duk sun rufe ma ƙofa. Ya ƙara tuntsirewa da dariya yana ficewa a ɗakin. Ido Nasir ya lumshe yana jin wani ɗaci a maƙoshinsa. Yana ƙara yin saƙa da warwara har barci ya ɗauke shi. Washegari ya shiga ɗakunan matan ya gaida su, bai nuna musu komai ba, wanda hakan kuwa ya ba wa Zara mamaki domin Nasir bai taɓa dubanta da yaranta ba, balle ya tambaye ta ya ta kwana. Yau mutumin da zai biya buƙatarsa ya tsallaka ya bar ka, ba za ka ƙara ganinsa ba sai wani abin ya kawo shi. Lallai ta yarda da zancen Hafsa, za kuma ta ƙara dagewa har ta fanshe takaicin da yake ƙunsa mata. Tsawon kwana 2 da faruwar hakan ya samu Hafsa ya ce ta haɗa kayanta kala uku. Za su yi tafiyar buɗe ido. Zara fa ta jefa masa tambayar. Kar ki damu, ita ma idan mun dawo za mu je. Yanzu za mu tafi cin amarci ne. Ya ƙare maganar yana kaɗe mata ido. Murmushi dai ta gyaɗa masa kai, daga nan ta fara haɗa kayanta na buƙatarta, sai kuɗaɗen da ta zura a ƙasan jakarta. Nasir ya zo ɗauke da madaidaiciyar jaka a hannunsa, ganinta da ƙatuwar jaka bai hana ta ba. Suka je suka yi wa Zara sallama akan za su yi mako ɗaya ne su dawo. Fatan alkhairi ta musu tana rungume Hafsa da kiran za ta yi kewarta sosai. Daga haka suka faɗa bayan mota. Rabe direba ya shiga ya ja su kai tsaye tasha suka je suka hau jirgi. Ita dai tunaninta za su je ƙasashen waje ne, don a nan ta san ana yin honeymoon. Ta ga tashin Nasir ya ce za shi toilet, bayan tafiyarsa ne kuma aka gabatar musu da abin sha. Ta ɗauka ta sha, ganin kowa na sha daga nan bata san inda kanta yake ba. Har zuwa lokacin da ta buɗe idanuwanta ta ga dishi-dishi. Tana iya ganin faɗin sahara da kuma zafin ranar da ke hudawa a saman fuskarta. Sai kuma rangajin da take a saman wani abu da bata san ko mene ne ba. Daga nan idanuwanta suka sake rufewa. Lokacin da ta buɗe su kuma sai ta ganta a cikin wani ɗaki da ba shi da maraba da akurkin kaji. Idonta ta buɗe tarwai tana shafa hannunta. Ta ganta kwance a kan tabarmar kaba tsurarta. Zabura ta yi ta fito waje, ga mamakinta sai ta hango tarin bukkoki irin na da, wanda suka kasance tsille-tsille. Mutane suna wucewa jifa-jifa. Tana iya ganin shigarsu da suka rufe iya gabansu. Matansu ke ɗaure gabansu da ganye, kansu kuma da wasu irin manyan kitso. Mazan kuma sumarsu ta ɗaga butu-butu dai da su. Na shiga uku, ina ne nan? Ta jefa wa kanta tambayar tana komawa ɗakin da ta fito wayam. Babu jakar kayanta, babu kuɗaɗe. Sai wata farar takarda. Da sauri ta fara warware takardar ta ga rubutun Nasir a jiki. Na san zuwa yanzu kin ga maza da yawa kin kuma wahalar da mutane da yawa. Mutane masu uzuri da haƙuri da kuma yafiya a gare ki. Sai dai abin da baki sani ba, Nasir baya yafiya, baya mantuwa. Ba zan ci gaba da barin ki a gidana ki gurɓata min rayuwar salihar matata ba. Saboda haka, ki rayu a wata duniyar da mutanen da ba su san kara da kawaici ba. Waɗanda ba su san zo kashe ni da Hausa ba, balle ki cuce su. Ki ji daɗin duniyarki. Hafsat Kamaluddin Muhammad. Wani ihu ta sa da ƙara tana hargitsa gashin kanta tana fashewa da kuka. Kuka mai yawan gaske.
Kuka take mai ƙaraji wanda yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. Bata taɓa jin ƙuna da ciwo a rayuwarta kamar wannan ba. Kamar yadda bata yi tsammanin za ta samu kanta a hali irin wannan ba. Nasir ya cuce ta, ya ci amanarta, ya kuma yaudare ta mafi girman yaudara a rayuwa. To amma hakan na nufin ya karaya ne, ya ji tsoro a kan al'amarinta? Tabbas ya ji tsoro. Da bai bari sun fafata a inuwa ɗaya, da bai bari sun fafata a inuwa ɗaya ba. Ta yi maganar tana share hawayen kan fuskarta. Tana ganin yanzu ba lokacin kuka ba ne. Lokacin fuskantar rayuwar zahiri ne. Kuka ba zai dawo mata da abubuwan da ta rasa ba kamar yadda ba zai mayar da rayuwarta baya ba. Cikinta ne ya ba da sautin ƙulululu wanda yake tunatar da ita yunwar da ke tattare da ita.
Bata san adadin lokacin da ta ɗauka a wajen ba, kamar yadda bata san kwanakin da ta shafe kafin ta zo wajen ba. Salloli nawa ake binta? Wannan tambayar ce da babu wanda zai amsa mata. Fitowa ta sake yi waje tana kallon rairayin Sahara iya ganinta da ma hagun dama da hagunta, gabanta da bayanta. Kanta ya juye ƙwarai da gaske, bata san ina ne yamma ba balle gabas. Ƙafar da ta ɗora a kan rairayin Sahara, wani zafin rana ya huda fatar ƙafarta tun daga ƙafar har zuwa tsakiyar kanta. Hakan ya sa ta janye ƙafarta da sauri tana rintse idonta da kuma dafe ƙafarta da tafukan hannunta tana ambaton sunan Allah. Hawaye na gangarowa a kan kuncinta. Ɗakin ta sake komawa ko za ta ga takalmi, sai dai idonta ya jagoranci kalmar babu a gare ta domin ba ta ga komai ba bayan mayafin da ta yafa a jikinta. Ta tabbata shi ma Nasir bai ankara da shi ba da ya yi awon gaba da shi. Rintse idanuwanta ta sake yi tana mai zuro ƙafafuwanta waje a karo na biyu. Zafin ranar na ƙara gasa mata ƙafa kamar yadda yake huda tsakiyar kanta. A ƙafarta zafin ke fita, amma tana jin zafin a cikin kowane sashi na jikinta. Allah ka bi min haƙƙina a kan Nasir. Ka saka min fiye da abin da ya aikata min. Allah, ban cutar da kowa da zafin rana ba. Ban yaudari kowa akan abin da ke ƙasa da tunanina ba. Ya Allah, ka samar wa Hafsa. Ya Allah, ka kwatanta masa illar da yaudara ke samarwa. Hafsa ta yi magana a bayyane, hawaye na biyowa ta kumatunta. Numfashinta yana sama yana ƙasa. Juyawa ta yi baya don ta ga tazarar da ta samar tsakanin fukkarta, sai ta ga ai kamar bai fi taku 5 ta yi ba. Duk wannan azabar da na ci a waje ɗaya nake? Ta yi magana tana ɗora hannu a kanta da rintuma uban ihu. Ihu take da ƙaraji da fatan wani ya jiyo ta ya kawo mata agaji, sai dai ga mamakinta iskar da ke kaɗawa a Sahara ba ta wanzar da sautinta ga tsilli-tsillin mutanen da suke kaiwa da kawowa ba. Tafiya ta ci gaba da yi bayan ta aro dauriya da juriya ta yafa a ranta. Tana jin yadda ƙafafuwanta suke daɗewa suna zugin azaba, amma ta san ba ta da zaɓin da ya wuce taka Sahara, domin idan ta zauna za ta mutu a wajen da ba a san da wanzuwarta a cikinsa ba. Ta yi tafiya mai nisa duk da tana tunanin a baya a kusa take hango bukkokin, amma da ta fara tafiya sai ta fahimci ashe giji lahira ce. Zuwanta wajen bukkar ta yi tozali da tarin mutanen da bata san a wata ƙabila za ta ajiye su ba. Fuskokinsu a dame suke, kamar yadda suke sarƙo da leɓɓansu masu wata ƙawanya. Ba ka ganewa tsakanin matansu da mazansu idan aka ɗauke tudun da ke cikin ƙirjinsu. Sumar matan a aske take kamar ta mazan, haka kuma kunnensu babu hudar ɗan kunne. Fatarsu baƙiƙƙirin, kai ka ce ba su taɓa haɗa hanya da ruwa ba. Sai dai ba su ne suka zama abin kallo a wajen ba face ita da suka iyo kanta a zabure kamar za su cinye ta ɗanya. Ido ta rintse da ƙarfi tana nanata kalmar shahada a zuciyarta da fili. Tana tunanin wannan ce iska ta ƙarshe da za ta shaƙa a doron duniya. Sai dai mamakinta ya tsaya cak a lokacin da ta ji ba su mata komai ba. Hakan ya sa ta buɗe idonta guda ɗaya a hankali. Ta ga suna zagaye ta, wasu na shafa kayan jikinta, wasu na jan mayafin da ta yafe jikinta. Idonta ta ware gaba ɗaya, wanda ya daidai da lokacin da wani ke rarumo fuskarta yana shafawa. Wadda ta ji kaushin hannun nasa da kuma taurinsa kamar an ɗora mata rodi mai ƙusoshi a hannunta ne. Ƙoƙarin janye kanta take, sai dai yadda ya riƙe kan nata ko numfashin shaƙa ba ta samu yi da kyau ba. Ga wani warin da ba ta taɓa tunanin akwai shi a duniya ba, shi ba ɗoyi ba shi kuma ba wari ba. A tunaninta ko masai aka buɗe to sai ta fi wannan warin daɗin shaƙa. Hawaye ne ya gangaro a idanuwanta a lokacin da ta rasa madogarar da za ta dafa, tana kiran wayyo Allah sau 91,000 a ƙasan zuciyarta. Woi, Liwiyo, Abuj Buhul Ƙuyus. Wawakekiyar muryarsa ta fito da sautin muryar, tana jin bakinsa kamar an buso da masan duniya an afka a cikin hancinta. Sai ta ji mutanen sun sa ihu suna tsalle suna zagaye ta. Woi woi jam jam suka faɗa suna tafawa da ihu. Shi kenan tawa ta same ni. Ya Allah kar ka ɗauki rayuwata a nan ba tare da na gana da mahaifina ba. Ya Allah kar ka ɗauki rayuwata ba tare da na nemi yafiyar yarana ba. Sai dai kafin ta rufe bakinta ta ji an ɗaga ta sama an fara hajijiya da ita. Idanuwanta suka rufe lu ta daina ganin komai da jin sautin komai.
Hasken ranar da ya gasa fuskarta da idanuwanta shi ne abin da ya yi sanadiyyar buɗuwar idanuwanta. A hankali ta buɗe ƙananun idanuwanta, da wahala ta ƙara ƙanƙantar da su. Tana buɗe su da rufe su saboda ido biyun da suka yi da rana. So take ta yi ƙasa da kanta, sai dai ta ji hakan ya gaza daga gare ta, hasali ma ji ta yi kamar tana tare da wani abu ne da yake sarrafa ta. Sake buɗe idon nata ta yi a karo na ba adadi, cikin sa'a wannan karon hasken ranar bai huda idanuwanta da tasirantuwa da shi ba. A hankali take bin jikinta da kallo da inda take, da mamaki sai take jin ko'ina na jikinta a ɗaɗɗaure, daga kan hannunta da aka miƙar da su zuwa kanta, har zuwa kan ƙafafuwanta da take jin su suma a haɗe. Muskutawa ta yi don juyi da kallon inda take, sai a lokacin ta kula ashe a ɗaure take a kan wani kututturen ice da aka yi sama da shi a tsakanin wasu itatuwa masu ƙarfi da ke tsaye. Ƙasansa kuma an aza ice wanda ke ba da tabbacin za a iya babbakunta ne nama ɗanye. Ƙananun idanuwanta ta ƙara buɗewa tana waiwaye kanta da kallon gefe da gefenta, sai ta hango tana wata fadama ne. Ba wai duniyar Sahara da take ciki ba, da alamu nan masheƙarsu ne, duba da yadda idanuwanta ke ganin sulɓi-sulɓi na toka da kuma dirka ta itatuwa kamar wadda take kai. Muƙut. Ta haɗiye wani yawu mai kauri da ɗaci a bakinta a lokacin da hawaye mai ɗumi da zafi ke gangarowa a idanuwanta. Shin duk wani zunubi na rayuwa da na aikata, anya na ci sakamako irin wannan? Ta yi tambaya a ƙasan zuciyarta, wani sabon hawaye na sake ɓallewa a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.